يا أيها الذين آمنوا استجيبوا لله وللرسول إذا دعاكم لما يحييكم.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayyuhan nasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathira wa nisaa. واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu, ina muku lale marhabin da ƙara haɗuwa da ku a wannan tasha mai albarka, Wisal Hausa TV, inda muke kawo muku wannan shiri mai taken ibada da hukunci. Yan uwa, idan ba ku manta ba, muna dan a cikin bayananmu akan abin da ya shafi hukunce-hukuncen sallar jana'iza ko kuma hukunce-hukuncen jana'iza. Idan aka ce jana'iza, faru tun daga gargaran mutuwa, rashin lafiya da ainihin kalmomin da ya kamata a gaya ma bawa lokacin da Allah maɗaukin sarki ya ɗauki rayuwar shi, da yadda ake wanka, da yadda ake sa likafani da makamantan waɗannan, da ana kiransu jana'iza. Yau insha Allah za mu bayani ne akan yadda ake yin sallar jana'iza a cikin shari'ar addinin musulunci. Gabanin mu shiga bayani akan kaifiyar yadda ake yin sallar jana'iza, ya kamata mu yi tambihi akan halaccin yin sallar jana'iza a cikin masallaci ko wajen masallaci. Idan da mutum zai mutu, ya yi dace lokacin da ya mutu an yi dace da ranar Juma'a ne, to ya halasta a ɗauki wannan gawar a kai ta masallacin Juma'a, kuma kamar yadda ya halasta a ɗauko ta cikin masallaci a yi mata sallah. Wannan ba laifi ba ne, ba a saba ma sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama ba. Kamar yadda kuma ya halasta a yi mishi sallah a gida, a gidan shi, ko a asibiti, ko a wani guri da mutanen gari suka saba suna yin sallar jana'iza. Abin da isa muka kawo wannan, saboda kusan yin sallar jana'iza a masallaci ya zama bakon abu tun daga zamanin ragowar sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama, ballantana a wannan zamanin. In dai zai faru a ragowar sahabbai suna da rai a yi sallar jana'iza a cikin masallaci, wani ya inkari ya yi mamaki, to a yau in aka ɗauko gawa aka sata a cikin masallaci aka yi mata sallah, in wani ya mamaki ba mamaki. Dalili kuwa, Nana Aisha radiyallahu ta'ala anha, a lokacin da babban sahabin Annabi sallallahu alaihi wa sallam mai suna Sa'ad ibn Abi Waqqas ya rasu, bayan ya rasu sai matan Annabi sallallahu alaihi wa sallam sai suka yi umarni da a ɗauko gawar shi a kawo shi wato sima wannan gawar sallah. Allahu akbar! Ashe har mata suna yin sallar jana'iza. Ina matanmu a ƙasa Hausa waɗanda tsoro yake hana su mu'amala da gawa, suka yi asarar lada. Yan uwa musulmi, Annabi sallallahu alaihi wa sallam yana cewa duk wanda ya sallar jana'iza za a ba shi qirat. Wata ruwaya ya ce qirat wani irin babban dutse ne, girman shi kwatankwacin girman dutsen Uhud. Allahu akbar. Yan uwa, ɗan uwa, ka san me dutsen Uhud? Dutsen Uhud wani katafaren dutse ne wanda yake garin Madina, wanda Annabi sallallahu alaihi wa sallam so da yawa yana yin misali da dutsen Uhud. Mafi yawancin mutane ba san me Uhud ba. Ko da mutum ya je aikin hajji, ya je Madina ziyara, ba kowa yake sanin Uhud ba. Me yasa na ce haka? Akwai wani dutse da ake ce mishi Jabal Rumah, wato dutsen harbi, inda shuhada Uhud suke, inda idan ka je za a ga mutane suna hawa wannan dutsen da sunan shine dutsen Uhud. Ba shi ba ne Uhud. Idan Allah ya kai ka Madina ka hau dutsen wannan dutsen Jabal Rumah, zaka a gabanka zaka ga ainihin wato makabartar shuhada Uhud, inda su Sayyidina Hamza suke kwance. A gabanta za ga wani gingime man dutse gashi nan maddal basar, iyakan ganin idanka haka dutsen yake. Wannan shine dutsen Uhudu. Masana suna cewa faɗin shi a kwance ya kai kilomita 8 a kwance. To da haka da yawan mutane idan aka ce dutsen Uhudu sai su ɗauka wannan dutsen da ake hawa a Madina shine dutsen Uhudu. Aha, ba shi ba ne dutsen Uhudu.
Dutsen Uhudu shine babban dutse wanda yake zaka gan shi kusan ya kewaye Madina. Iya zaka yi tafiya mai nisa a garin Madina, tun daga nan Shuhada Uhud za ga dutsen. Idan ka gangara zaka tafi Matar, wato iya ɗin garin Madina, duk zaka ga dutsen gashi a kwance ya tafi ya yi wato iyakan ganinka. To wannan dutsen girman shi aka ce za a baka lada kaman girman shi idan kai sallar jana'iza. Hakanan idan mutum ya mutu, karaka gawa zuwa makabarta, za a baka lada kamar girman dutsen Uhud. Shi yasa mata a zamanin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama ba sa yin ƙasa a gwiwa. Idan aka yi mutuwa ba za su zo su shiga cikin maza su yi cincirin ba kamar yadda 'yan Shi'a suke. Idan aka zo jana'iza sai ka ga maza da mata sauhu ɗaya, maza da mata. Wannan kiristanci ne, ba musulunci ba ne, baya cikin karantarwar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. A'a, mata suna yin sallar jana'iza, amma ana miƙa gawar ne a cikin gida ko a ware guri na musamman a yi su yi mata sallah, ko kuma ya zama a masallaci kamar yadda ake a masallacin haramin Makka da masallacin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam da yake garin Madina. Za ka ga akwai ɓangaren maza, akwai ɓangaren mata. Idan aka kawo gawa aka yi mata sallah, shikenan maza da mata duk tare suka yi sallah, amma ba su haɗu sauhu ɗaya ba kamar yadda masu addinin Shi'a suke. Mu musulmai ahlu sunna, yadda sallan mu take, maza gurinsu daban, mata gurinsu daban. Idan haka ba zai bata samu ba, sai a ɗauki gawar a kai ma mata su yi sallah. To haka mata Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama da Sa'ad ibn Abi Waqqas ya rasu, sai suka ce a ɗauko gawar a kai musu su yi sallah. Nana Aisha ta ce annaha lamma tuwfiya Sa'ad ibn Abi Waqqas arsala azwajun nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama an yumarru bi janazatihi fil masjidi fayusallina alaihi fa fa'alu. Nana Aisha ta ce lokacin da Sa'ad dan Abi Waqqas ya rasu, suka yi umarni a kawo musu gawa shi su yi mai sallah, sai aka gitta aka wuce da gawar ta cikin masallacin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, sai aka kai musu. Kamar yadda muka sani, masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam yana ɗamfara ne da gidansa. A da daga gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam ga masallacin ka ce a ƙofar gidan shi, da haka windan na Aisha yana cikin masallacin Annabi ne sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Amma yanzu da aka zo tausiya ana faɗaɗawa, sai aka waye gari gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam ma ya shige cikin masallacin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam gaba ɗaya. To sai ya zama a wancan lokacin gidan daban, masallacin daban. Amma idan ana so a shiga da gawa cikin gidan Annabi sallallahu alaihi wa sallama, sai da aka biyo ta cikin masallaci, sai aka biyo da wato gawar ta cikin masallaci, sai aka wuce gidan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, sai aka aje gawar ainihin Sa'ad ibn Abi Waqqas. Wa wuqifu bihi ala hujrihinna, sai aka aje wannan gawar a ɗakunan matan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama li yusallina alaihi, dan su yi mishi sallah. Ukhrija bihi min babil janaza, an fito da shi ne daga babul jana'iza, wa domin masallaci Annabi sallallahu alaihi wasallam tun a zamanin shi yana da kofofi mabambanta, akwai khawkhatu Abi Bakrin, akwai babul janaza da makamantansu. Sauran sahabbai ma suna da nasu kofofin. Da ƙarshe sai Annabi ya ce a rufe ƙofar kowa, a bar ƙofar ainihin Sayyidina Abubakar. Wannan yana nuna mana falar Sayyidina Abubakar. To akwai wata ƙofa da ake ce mata ƙofar janaza ta wajen ɓangaren wato makabartar Baƙi'a kenan. Idan ka je Madina ka kalli alƙibla, to ta ɓangaren hagu ta wajajen nan aka ainihin shigo da ainihin Sa'ad ibn Abi Waqqas. Bayan an shigo da shi, mata Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam suka yi mai sallah. Bayan an yi sallah, sai labari ya bi gari, wasu suna inkari, yaushe za a shiga da gawa masallaci, yaushe za a shiga da gawa masallaci. Fa balaga zalika Aisha ta radiyallahu ta'ala anha, sai na Aisha ta ji wannan labari. Fa qalat, sai ta ce ma asra'an nasa ila an yu'ibu ma la ilma lahum bih. Kai, wani irin gaggawa ce ga mutane har su kai suna aibanta abin da ba su da ilimi a kai. Idan ku ba ku san hukuncin abu ba, ba dan kun ga abu an yi shi ba kawai sai ku zo kuna inkari kuna surutu. Sai na Aisha ta ce abu alaina an yumarra bi janazatin fil masjidi.
Ga mutane sun zo suna aibanta mu wai dan mun yi umarni an wuce da gawa ta cikin masallaci. To sai na Aisha ta ce ku ji ku sani, wa ma salla Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ala Suhail ibn Bayda illa fi jawfil masjidi. To ba wai a wuce da gawa ba ma, manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam bai yi ma Suhail dan Bayda sallah ba lokacin da ya mutu face a cikin masallaci. Me take so ta nuna maka? Ashe Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya yi magawa sallah a cikin masallaci. Don haka ya halasta a yi magawa sallah a cikin masallaci. Wannan ba laifi ba ne, kuma an yi dace da sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To a lokacin da aka aje gawa, ya ake mata sallah? Ita sallar gawa ta zo da ainihin ruwayoyi mabambanta. Ana yin kabbara huɗu, ana yin biyar har zuwa bakwai ala hasab. Amma dai ruwaya da tafi shahara kuma aka fi yawaita yi, aka fi aikatawa, shine kabbara huɗu. Lokacin da aka aje gawa za a yi mata jana'iza, ana mata kabbara huɗu kamar yadda muka ambata. Sai dai ka sani sallar gawa ta bambanta sauran salloli. Ita ba a mata ruku'u, ba a mata sujjada, a tsaye ake yin ta. Akwai wata aƙida da mutane suke da ita a ƙasar Hausa a da, cewa idan mutum aka yi sallar jana'iza, liman ya kabbara farko, a kabbara ta biyu ya kabbara ka manta kai ruku'u, to za ka bugawar kai ma za ka mutu. Wannan ba gaskiya ba ne, baya cikin ƙur'ani, baya cikin hadithi, kawai maganganu ne na waɗansu mutane suka yi faɗa. Amma dai ka ji ka sani, ita sallar jana'iza ba a mata ruku'u, ba a mata sujjada. Sa'annan sallar jana'iza ba a mata du'a'ul istiftahi, domin cikin sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, idan zai yi sallah, idan ya kabbara harama, yakan yi addu'ar buɗe sallah. Wani lokaci ya ce Allahu akbar kabiran walhamdulillahi kathiran wa subhanallahi bukratan wa asila. Wani lokaci ya ce subhanallahi bihamdihi adada khalqi wa rida. Wani lokaci ya ce Allahu akbar kabiran alhamdulillahi kathiran wa subhanallahi bukratan wa asila. Wani lokaci sai ya ce Allahumma ba'id baini wa baina khataaya kama ba'adta baina al-mashriqi wal maghrib, Allahumma naqqini min khataaya kama yunqqa ath-thawb al-abyad min ad-danas, Allahumma ighsilni min khataaya bil ma'i wal thalji wal bard. Suna nan dai ruwayoyi mabambanta, amma ita sallar jana'iza ba a mata du'aul istiftahi. Da haka da kayi kabbara farko ka ce Allahu akbar, za ka yi isti'aza, sa'annan ka yi basmala, sa'annan ka karanta Fatiha. Kabbara ta farko kenan. Me yasa muka ce a kabbara farko ana yin isti'aza, ana yin ainihin basmala, sa'annan a karanta Fatiha? Saboda shi dai karatu Alqur'ani dama Allah madaukakin sarki ya shar'anta, wa idza qara'ata alqur'ana fasta'idh billahi minash shaitanir rajim. In za ka karanta Alqur'ani za ka yi isti'aza. Sa'annan bismillah aya ce a cikin ayoyin Fatiha ala hasabin ruwaya da qira'a. Akwai qira'a da ruwaya da bismillah aya ce a Fatiha, akwai wanda kuma ba aya ba ce. To Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya kasance zai karanta Fatiha yana yin a'udhu billahi, yana yin bismillah. Yakan ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim min hamzihi wa nafthihi wa nafthihi, bismillahir rahmanir rahim, sai ya karanta Fatiha, alhamdulillahi rabbil alamin, har zuwa ƙarshe. Wannan ya tabbata a cikin sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, saboda hadisin ko kuma athari na Talha ibn Abdullahi ibn Auf ya ce sallaitu khalfa ibn Abbas, wata rana yi sallah a bayan Abdullahi dan Abbas radiyallahu ta'ala anhu ala janazatin. Wani bawan Allah ya rasu, aka zo za a yi mishi sallah, sai ya zama Abdullahi dan Abbas ne liman. Fa qara'a bi fatihatil kitab, sai ya fara karatu da Fatiha wa sura, ya karanta sura, wajahara hatta asma'na. Sa'an nan da ya zo karatun sai ya bayyana karatun har sai da muka ji sautin shi. Falamma faraga, yayin da ya gama sallah, akhadtu biyadihi, sai na kama hannun shi, fasa'altuhu, sai na ce mishi me isa kuma kai sallar jana'iza ka bayyana? Kun ga ashe al'aslu shine sallar jana'iza bayyanawa ake ko asirtawa? Asirtawa ake. Yan Shi'a su suke bayyanawa, domin su duk abin da Annabi yayi sai sun yi kishiye shi. Duk abin da Annabi sallallahu alaihi wa sallam yayi sai sun yi kishiye shi. To Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama shi suturta karatu yake, amma sai kuma gashi Abdullahi dan Abbas ya zo limancin sallah ya bayyana. Kaga sahabbai ba su ƙyale shi ba, sai suka tambaye suka ce me yasa kai haka? Qala, sai ya ce inna ma jahartu, na bayyana karatun ne li ta'lamu annaha sunna, Don kusan cewa karanta Fatiha a sallar jana'iza sunna ne. Allahu akbar. Haka sahabbai suke. To kuma shi kanshi Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama wani lokaci yakan bayyana karatun da ake yi a asirce kamar sallah azhar ko la'asar don ya karantar da mutane fa idan an yi kabbarta sallah ba shiru ake ba. Rashin bayyana irin waɗannan sunnoni shi isa mutum zai mutu a zo sallar jana'iza, liman ya ce Allahu akbar, sai ga mamu su ma sun yi Allahu akbar, sun ji liman ya yi shiru su ma sai su yi gum, sun ɗauka shiru ake yi. A'a, ba shiru ake yi ba, addu'a ake yi. Idan baka yi addu'a ba to ai baka yi sallar ba kenan, domin ita kanta sallar ma'ana ta yi addu'a a nan. To don haka kabbara farko sai a karanta Fatiha da sura. Abu na biyu, hadisi ya tabbata daga ainihin Abi Umama yake cewa as-sunnatu fi salati alal janazati an yuqra fi takbirati al-ula bi ummil qira'a bi ummil qur'an mukhafatan. Idan abin da ya tabbata a sunna shine a sallar jana'iza shine ya ce a karanta Fatiha a ainihin kabbara farko a cikin sallar jana'iza, amma kuma a yi shi a asirce kamar yadda bayani ya ainihin gabata. Kabbara ta biyu ana yin salatin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Idan muka ce salatin Annabi muna nufin salati ingantacce wanda ya fito daga bakin shi, kwatankwacin Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Ko kuma ɗaya daga cikin sigogin salatin Annabi sallallahu alaihi wa sallam da suka tabbata, domin Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya koyar da salati nau'i nau'i, kala kala, har kala bakwai. Da kar ka zo sallar jana'iza ka ce Allahumma salli ala Muhammadin wa sallim, a'a, ka yi salatu Ibrahimiya, ita Annabi yake. Allahumma sai dai in baka iya ba to sai ka koma makaranta ka je ka koya. Kuma kar ka salatul fati, ba salatin Annabi ba ne. Salatin Annabi shine salatu Ibrahimiya kamar yadda ya tabbata a cikin sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Kabbara ta uku sai ka yi ma mamaci addu'a. Addu'a da ake mamaci ta zo da ainihin sigogi daban-daban da lafuzza daban-daban. Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama ya karantar da ainihin addu'ar mamaci kala daban-daban. Wani lokaci Annabi sallallahu alaihi wa sallam yana cewa Allahumma ghfir lahu warhamhu wa'afihi wa'fu anhu wa akrim nuzulahu wa wasi' mudkhalahu waghsilhu bil ma'i wal thalji wal barad wa naqqihi min al khataaya kama naqaita thawb al abyad min ad danas wa abdilhu daran khayran min darihi wa ahlan khayran min ahlihi wa zawjan khayran min zawjihi wa adkhilhu aljanna wa idhhu min adhabil qabr wa min adhabin nar. Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya kasance na yin wannan addu'ar. A kabbara ta uku yakan ce Allahumma ghafir lahu warhamhu, ya Allah ka gafarta mai kai mai rahama, wa afihi wa afu anhu, ka bashi lafiya kuma kai mishi rangwame, wa akrim nuzulahu, kuma ka girmama masaukin shi, wa wasi' mudkhalahu, kuma ka faɗaɗa ainihin inda zai shiga kabarin shi, wagsilhu bil ma'i wal thalji wal bard, sa'annan ka wanke shi da ruwa da kankara da ruwan sanyi, wa naqihi min al khataya, kuma ka ainihin tsarkake shi ka kuɓutar da shi daga ainihin kurakuran shi, kama naqaita thawbul abyadu min ad-danas, ko kuma kama yunqqa thawbul abyadu min ad-danas, kamar yadda ake ainihin tsaftace farin tufafi daga ainihin kazanta. Wa abdilhu daran khairan min dari, ka ainihin canza mishi gida wanda ya fi gidan da ya bari, wa ahlan khairan min ahlihi, kuma ya Allah ka canza mishi iyali wanda ya fi iyalin da ya bari, wa zaujan khairan min zaujihi, kuma ya Allah ka canza mishi mata wacce ta fi matar da ya mutu ya bari. Amma daidai nan malamai suka ce idan mace ce ba a cewa Allah ya canza mata miji, domin idan dai tana da miji kuma ta mutu suna tare, ya riga ta mutuwa ko ta riga shi mutuwa, idan aka je lahira mijinta a duniya shine mijinta a lahira, saɓanin namiji, domin shi namiji yana da daman ya ɗauri mata da yawa, ita kuma mace ba ta auren namiji da ya wuce namiji ɗaya, dole namiji ɗaya za ta aura. Sa'annan wa adkhilhu aljanna, ya Allah ka shigar da shi aljanna kuma ka kare shi daga azabar wuta, ka kare shi daga azabar kabari. Sahabin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama wanda ya ruwaito hadithin nan Abi Umama yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana magawa addu'a. Cikin addu'o'in shi na haddace wannan, ya ce fatamannaitu an akuna ana zalikal mayyit. Ran da ji Annabi sallallahu alaihi wa sallam yana mamaci wannan addu'ar, sai da ne burin dama dai ni ne na mutu aka yi mun wannan addu'ar. Allahu akbar. Shine gwagwarmayan sahabbai, su dai Allah ya yarda da su su samu aljanna, domin duk abin da za a yi in dai aka samu aljanna an gama. To wannan addu'a ya kamata mu haddace ta kuma mu yi ƙoƙarin ainihin aiki da ita lokacin da aka zo sallar jana'iza. Ba wai kawai an aje gawa liman ya ce Allahu akbar baka ce Allahu akbar kai shiru. Kuma ba ita kadai bace ruwayar, akwai ruwayoyi mabambanta. Waɗannan darussa muna haskaka mu bayan Allah ne don su ɗan ga haske sai su koma makaranta. Ba za ka iya fahimta addini 100% ba a kafafen watsa labarai da gidajen talabijin, sai dai za a haskaka maka, a bayyana maka, a ƙarar da kai. Amma asalin karatu tsantsa wanda zai sa ka zama malami ko kuma ka fahimci ibada yanda ya kamata 100%, to sai ka je makaranta. Domin darasi muke na minti 30, ba zai wani abun ko muna so mu kawo dole mu bashi, saboda akwai waɗansu abubuwa masu yawa, sai a ɗan ya fita kaɗan kaɗan don kuma mutane su kuma su yi nasu juhudin su je su faɗaɗa ilimi. Da haka ruwayoyin addu'o'i suna nan da yawa. Da haka kaji kabbara ta uku, kabbara farko Fatiha, kabbara ta biyu salatin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama, kabbara ta uku kuma yin mamaci addu'a, sai kabbara ta huɗu. A kabbara ta huɗu kuma sai a yi al'ummar musulmi addu'a gaba ɗaya, ka ce Allahumma ghafir lil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat, ko kuma wata addu'a wadda ta tabbata a cikin sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Daga nan sai a yi sallama. Za ka iya yin sallama ɗaya kuma za ka iya yin sallama biyu, saboda hadithin Abdullahi dan Mas'udin, Allah madaukakin sarki ya ƙara yadda shi, yana cewa thalathu khisalin thalathu khilalin kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaf'aluhunna tarakahunna nas. Abubuwa guda uku Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya kasance na aikata su, amma dai mutane sun yi watsi da shi. Idahunna at-taslim alal janaza mithlu taslim fi salah. Daga cikin abubuwan da Annabi yake yi, yakan yi ma gawa sallama irin sallamar da yake yi ma, wato yana musallar jana'iza sallama irin sallamar da yake yi a sallar shi ta farilla da ta nafila. Kun ko sa Annabi sallallahu alaihi wa sallam, lokacin da muka zo bayani akan hukunce hukuncen sallah a nan, mun kawo yanda Annabi yake sallama. Bangaren dama yakan ce assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah, ɓangaren dama da hagu. Wani lokaci assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu, assalamu alaikum wa rahmatullah. Wani lokaci ya ce assalamu alaikum wa rahmatullah a ɓangaren dama, assalamu alaikum a ɓangaren hagu. Wani lokaci ya sallama ƙwaya ɗaya, ɓangaren dama ya ce assalamu alaikum. Da haka idan da za ka ga liman an yi sallar jana'iza ya yi sallama biyu, to bai yi laifi ba, ya tabbata a cikin sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, kamar yadda Abdullahi dan Mas'udin ya faɗa. Wannan hadisi Imam al-Baihaqi ya fidda shi da isnadi wanda yake hasan. Allah ka gafarta mana, ka yafe mana, kuma ka datar da mu duniya da lahira. Abu na biyu, ya halasta kuma ka yi sallama ɗaya a sallar jana'iza. Kuma wannan shi aka fi a wajen sallar jana'iza, ka ce assalamu alaikum sallama ɗaya. Shi ma ya tabbata a cikin hadithin da Imamu Abu Huraira radiyallahu ta'ala anhu ya rawaito daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, da yake cewa anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam salla ala janazatin. Abu Huraira ya ce manzon Allah ya yi ma wata gawa sallah, fakabbara alaiha arba'an, ya yi mata kabarbari guda huɗu kamar yadda muka ambata, wa sallama taslimatan wahidatan, sannan sai ya sallama ƙwaya ɗaya. Shi ma wannan hadisi akhrajahu Darul Qutni wal Hakim wal Baihaqi. Imam Darul Qutni da Imam Hakim da Baihaqi suka ainihin rawaito wannan hadisi da isnadi kuma ingantacce. Da haka wannan shine sallar jana'iza a taƙaice, yan uwa musulmi. Abu na gaba, gabanin lokaci ya mana halin nashi, akwai lokutan da ba a ma ainihin gawa sallah. Akwai lokuta guda uku wanda idan mutum ya mutu ba a mai sallah. Hadithi ya tabbata daga Amir radiyallahu Uqbat bin Amir, Allah madaukin sarki ya kara yadda da shi, yake cewa thalasu sa'at kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi sallama yanhana an nusalliya fihinna mautana. Annabi sallallahu alaihi wa an nusalliya fihinna. Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallam ya kasance yana hana mu a Mu yi sallah a lokuta guda uku. Wa an naqbira fihinna mautana, kuma annabi yana hana mu mu yi matattunmu kabari, ba a binne mutum a lokuta guda uku. Na farko, hina tatla'u shamsu bazighatan hatta tartafi, lokacin da rana take fitowa, lokacin da ta dago har sai ta gama fitowa tsaf, an gane wannan rana ce taras, to lokacin ya halasta a yi sallar jana'iza ko kuma a binne mamaci. Amma lokacin rana take bullowa, bayan an yi sallar asubahi, gari ya fara wayewa, gari ya fara sha, rana tana ƙoƙarin bullowa, to ba a yin sallar jana'iza a daidai wannan lokacin, kamar da ba a yin sallar farilla ko nafila. Abu na biyu, ko kuma lokaci na biyu cikin lokutan da ba a yin sallah a ciki, annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce wahina ya qumul qa'imu dhahira, da lokacin da kwatankwacin lokacin sallah azhar rana ta take, irin ƙarfe 12 zuwa 12:30 zuwa ƙarfe 1, ala hasab, wato gwargwadon yanayin gari da gwargwadon lokacinsu, domin kowace ƙasa da gari akwai yanayin lokacinsu da kuma yanayinsu. To lokacin rana take takewa gabanin azahar, gab da azahar, rana tana tsakiya, annabi sallallahu alaihi wa sallam ya hana sallah a lokacin, kuma ya hana ainihin binne mutum. Sai lokaci na uku, wahina tudifu shamsu lil ghurub hatta taghruba, da lokacin da rana take karkata, lokacin da rana za ta faɗi, irin bayan la'asar, irin lokacin da Bahaushe yake ce mata la'asar sakaliya. Bayan yi sallar la'asar, bayan awa 1:30 zuwa 2, rana ta yi yamma, tana neman ta faɗi. To a daidai wannan lokacin annabi sallallahu alaihi wa sallama ya hana a yi ma mutum a yi mai sallah ko kuma a binne shi. Amma ya halasta a yi mai wanka, a kintsa shi, a sanar da mutane. Idan da yamma ne a bari sai bayan magariba ko kuma bayan isha'i. Idan kuma da daddare ne a bari sai garin Allah maɗaukin sarki ya waye. Idan kuma daidai lokacin azahar ne sai a bari sai azahar ta yi, sai a yi mai sallah a binne shi kamar yadda shari'ar musulunci ta ainihin buƙata. Yan uwa musulmi, waɗannan su ne bayanan da ya kamata mu yi game da abin da ya shafi sallar jana'iza. Sai dai akwai wasu tambihi nake so in yi. Kamar yadda muka faɗa, a lokacin yin sallar jana'iza ana yin kabbara huɗu. Kabbara ta farko da ta biyu da ta uku da ta huɗu, sa'annan sai a yi sallama. Wannan shine sunnar annabi sallallahu alaihi wa sallam, saɓanin sallar 'yan shi'a, su ba sa yin sallama. Abu na biyu, lokacin sallar jana'iza idan ka ce Allahu akbar, za ka yi ƙabdu ne, ka ɗauki hannunka na dama ka ɗaura akan na hagu, sa'annan ka ɗaura akan ƙirjinka. Haka sunnar annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama ta karantar. Abu na gaba cikin abubuwan da ya kamata mu fahimta shine idan za a yi sallar jana'iza ana yin sauhu ne irin sauhun sallah. Saɓani yadda ake a ƙasar Hausa, sai ga an hahaɗe bayan wannan da ƙirjin wannan an hahaɗe. Wannan ba daidai ba ne. Ana daidaita sauhu ne yadda ka san sauhun sallah, haka ake yin sallar jana'iza. Sa'annan idan aka zo yi ma mamaci sallah, ana son a yi sauhu aƙalla ya kai uku. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi wata jana'iza da mutum bakwai. Ya sa ainihin mutum uku a gaba, mutum biyu a bayansu, mutum biyu a bayansu, kaga mutum bakwai kenan. Don haka aƙallu shenin a samu sauhu guda uku. Waɗannan su ne abubuwan da ya kamata a kula da su lokacin da za a yi sallar jana'iza. Muna roƙon Allah maɗaukin sarki ya gafarta mana, ya tausaya mana, ya sa aljanna ce makomanmu. Bayan Allah da muka yi musu sallah suka riga mu gidan gaskiya, Allah ya kai haske cikin kabarinsu. Iyayenmu da suka gabace mu da malamanmu, Allah ka saka musu da alkhairi, ka yafe musu. Mu kuma idan mutuwar mu ta zo, Allah maɗaukin sarki ka sa mu cika da imani. Ya Allah, muna roƙonka yadda muke ma iyayenmu addu'a da 'ya'yanmu, to ya Allah ka sa mu ma 'ya'yanmu su dinga yi mana addu'a. Ya Allah ka sa ɗalibanmu su dinga yi mana addu'a kamar yadda muke malamanmu addu'a. Fatanmu Allah maɗaukin sarki ya gafarta mana, ya sa aljanna ce makomanmu, ya sa albarka a rayuwarmu. Fa subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.
يا أيها الذين آمنوا استجيبوا لله وللرسول إذا دعاكم لما يحييكم.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.